Mafarkin haƙan ƙabari. Mafarkin haƙan ƙabari yana ɗauke da bayanai masu muhimmanci daban-daban wanda suke da mabambantan ma'anoni, kamar yadda shi mafarki muka sha faɗa yakan iya bambanta tsakanin mutum da mutum, tsakanin jinsi da jinsi, tsakanin kuma wato mataki da mataki, mataki na rayuwa kenan. Wani yaro, wani babba, jinsi wani mace wani namiji, haka dai. Sannan da hali, wani mutumin kirki wani ba mutumin kirki ba, matsayi wani mai gwamna wani sarki wani kuma ba mai muƙami ba da shauransu. To wannan shine karatun da za mu yi a cikin wannan, domin yana daga cikin mafarkai da ake yawan faɗa. To mafarkin kai kake haƙawa, wani ne yake haƙawa, naka ne, na waninka ne, duka dai insha Allah za a saurari bayani a cikin wannan. Kafin nan muna taya ɗaya daga cikin mabiya wannan shafi, wato jigajigan mabiya wannan shafi, Malam Nazifi kenan na nan Nasarawa Local Government ta nan cikin Kano, murnar angwancewa a ranar Lahadi 13 ga watan ɗaya kenan, shekara ta 2023. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya alkhairi da albarka a wannan biki nasu. Muna fara da alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ibnu Sirina rahimahullah ya ce tona ƙabari akan tudu wannan yana nuni tsawon rai. Kaga in kai mafarkin sai kaga ka tsorata cewan yaya, to in ka gani to tsawon rai ne wannan akan tudu ne. Kamar yadda haka to da nace tsawon rai ne wannan, mace, namiji, ƙarami, yaro, babba, duka ya shiga, ba bambanci. Sannan tona ƙabari ba a tudu ba, a normal kenan, kuma ƙabarin kaga naka ne kake haƙawa ko ake haƙa maka, kai mafarkin, a'a wani ne ya maka, to wannan yana nuni zaka gina gida ne. Kaga nan zaka ji tsoro ko mutuwa zaka yi, a'a zaka gina gida ne. Saboda haka haka dai idan ka haƙa ƙabarin ko aka haƙa maka, amma dai naka ne, baka shiga ba, ba kuma jana'iza kaga ana yi ba, to wannan yana nuni wato zaka sayi gida kenan sabo. Eh, zaka sayi gida sabo. Eh, kaga bushara ce. Wannan duka haka Ibnu Sirina ya fassara. Kamar yadda Sheikhun Nabulsi rahimahullah ya ce tona ƙabari a bacci yana nuni a bisa aure na wanda yayi mafarkin. Saboda haka idan baka da aure, aure ne. Mai aure kuma yana nuni zai ƙara aure, zai tafi gidan ta biyu kenan. Eh, ko kuma dai zai shiga cikin wani al'amari, wannan al'amarin akwai gajiya sosai a cikin sa. Eh, akwai gajiya matuƙa a cikin sa. Wannan mace ita ma wadda bata da aure, in tayi mafarki ana tona ƙabarinta ko tana tonawa da kanta, ita ma wannan yana nuni zata yi aure ne. Ita kuma mai aure mace kenan, to yana nuni tana cikin rayuwar kaɗaici ne. Eh, tana cikin kaɗaici ko kuma bata samun kulawar da ya kamata daga gurin mijinta. Eh, wannan duka abunda yake nunawa kenan. Wani mutumin, musamman wanda bai da hali mai kyau, yana aikata saɓo, to shi idan yaga yana haƙa ƙabari ko ana haƙa masa ƙabari, to ana masa gargaɗi cewa yana yin nifaƙa a cikin addininsa, wato a cikin lamarinsa akwai munafinci. Kuma sannan ana gargaɗarsa daga abubuwan da yake na laifuffuka ya bari. Wannan idan mutum ya shagala cikin Laifuffuka kenan. Idan mutum ya shagala cikin laifuffuka, to wannan shine ake nuni. Idan ko mafarkin wani kaga kana haƙawa, ina misali ƙabarin kai kamar ɗanka, to wannan yana nuni ɗanka kayi dominating ɗinsa, wato ka samu control a kansa. Ma'ana sai abin da kace, sai abin da kace a kansa sannan zai yi. Ma'ana baya ƙetare umarninka. Baya ƙetare umarninka. Saboda haka shi kuma rufe ƙabarin bayan an haƙa aga ana rufewa, wannan yana nuna mutum zai wato shallake wasu musibu da yawa, zai tsira daga gare su, musibu da yawa amma zai tsira daga gare su. Haka sai kai mafarkin ƙabarin amma ba ka ga an haƙa ba, kawai dai ka gan shi a haƙe a buɗe, to wannan yana nuni wato zaka fita daga cikin wata matsala, kuma wannan matsalar ba za ta sake dawo maka ba. Ba za ta sake dawo maka ba. Don haka wato haƙa ƙabari da hannaye kuma ba da abun haƙa ƙabarin ba, to wannan yana nuni mutum zai ba da sadakin aure. Kuɗin zai same su ta hanyar aiki da yayi da hannunsa. Ta hanyar aiki da yayi da hannunsa. To wannan ƴan bayanai kenan dangane da mafarkin kabari. Allah ya sa mu dace. Ma'assalam.